Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. A ranar farko da Bilkisu ta fara attending office, aka kawo mata folder ɗin CS patient ɗin nan akan ta zo ta amshi aikin. Actually, it was not her priority, don wani ne ya kamata ya yi, sai aka hana sa aka bashi hutu akan baby doctor za ta yi aikin, kuma ba sai ya zo ya yi assistant nata ba. Ya bari za a nemo assistant. Wannan hikimar ta Dr. Muhammad ne, don tare da amininsa suka yi shawara, wato Dr. Mahir. Sai shi ya ce zai saka a yi emergency call a can asibitin akan ana neman Dr. Z ya zo ya yi assistant aikin da za a yi a theater room. Bayan shigar Bilkisu surgery room ɗin ne Dr. Muhammad ya sa aka kirawo Z akan ya yi saurin zuwa nan asibitin don an kusa fara surgery ɗin already. Dr. Mahir ya sa an kira shi an sanar da shi, to kiran Dr. Muhammad da ya sa aka mai ya zo mai a matsayin tunawa akan hanya. Kiransa ya shigo sai ya yi saurin ƙarasawa asibitin. Ko da ya tafi kuma tambayar daktan da zai yi aikin ya yi. Aka ce da shi ya dai shiga dan yanzu aka sanar da su an canja mai surgery ɗin, su ma ba su san wanda zai yi ba. Babu ɓata lokaci ya shiga tiyata room ɗin. To fa shine yana fitowa idanunsa ya sauka akan Bilkisu har aka yi aika-aikar da ya faru cikin ɗakin tiyata ɗin nan lokacin da suka sha'afa kallon juna da Dr. Joshua ya so an karar da su aka dakatar da shi, ba wani ba ne face Dr. Muhammad, wanda ya san duk zurfinsu a kallon junansu, in ya danna alert bell ɗin nan dole su farga, shi yasa ya bar su don su sami attraction tsakaninsu. Wanda hakan ya faru ganin su sun shagala da yawa ne sai ya danna bell ɗin. After that iyayensu sun yi iya ƙoƙarinsu akan haɗa yaran, amma all plans failed. Sai suka jinkirta suna jiran golden opportunity ya zo musu, shine ɗazu da safe bayan Bilkisu ta bar gida. Sai Dr. Muhammad ya yi magana da Dr. Mahir ya mai bayani ko za su sami wata hanyar don ya ga Bilkisu ta bar gida cikin annashuwa. Sai suka haɗa wani plan ɗin da aka mazat ɗin kiran gaggawa wai ya tafi asibitin da Bilkisu ke aiki. Tana saman couch tuntuni. Jin haka sai ya bar aikinsa da yake yi ya nufi asibitin cikin sauri. Saurin shigarsa ya yi daidai da fitowar Bilkisu daga ofis ɗinta, sai suka yi bumping into each other har hakan ya faru. Ko da Dr. Muhammad ya ga haka sai ya concluding akan gidan su Z ɗin zai tafi da matarsa. Shi yasa bai damu ba, damuwarsa ɗaya rashin sanin abin da ya saka ta sumewa, but tun da Z yana mai bayani ɗazu sai ya samu kwanciyar hankali. But da ya dawo gidan he was not able to tell Hajiya Zinat don yana gudun kar ta yi suspecting nasa, sai ya bar ta har ta yi noticing da kanta. Sai gashi Allah ya sa ta gane hakan da kanta har tana neman Bilkisu. Cikin yin ƙasa da murya ya ce da ita, "Don't you think that baby is with someone?" Saurin ɗago kanta ta yi ta kalle shi cikin kaɗuwa kafin ta ce, "Ban gane ba." Sai ya murmusa kafin ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ce, "Your baby is finally with her husband, is not that you have always wished and wanted?" Da mamaki all over her face ta ce mai, "What?" Gyaɗa mata kai yayi sai ya sanar da ita iya abin da ya gani a asibiti ba tare da ya faɗa mata little secret ɗinsu ba. Shi da Dr. Mahir. Rungume sa ta yi tana faɗin, "I'm a bad mother, right?" Sai ya girgiza mata kai ta ci gaba. "Yes, I am, dan gashi nan ta sume akan hanya, ba dan damuwar da na saka ta ciki ba ai da ba haka ba. I know that I am behind it, will she forgive me?" Ta yi directing question ɗin. Sai ya ce, "Yes dear, yanzu dai ki zo mu je mu ci abinci, in ya so gobe sai ku tafi gidan su Bilkisun ku gaida ta. It's okay?" Kallonsa ta yi za ta yi magana ya ce, "No, no more talks, no more crying, let's go." Daga haka ya ja hannunta suka sauko ƙasa. He is surrounded by her family having dinner, but hankalinta na kan bebinta. He is taking all the blames. Don haka ba wani sosai ta ci abincin ba, sai ɗan kaɗan da ta taɓa sama-sama ta ce ta ƙoshi. They were all surprised don bata saba ba, amma bata ba su chance na tambayar ta ba, ta tashi ta haura sama. Tunani mai zurfi take akan laifin tun farko nata ne, dan da ta ja ta a jiki da ta san matsalarta, sai dai ta nesanta ta da ita, gashi ta shiga matsala mai girma, ko yanzu ya take ko take jin sauƙi Allah kaɗai ne masani. Idan muka koma ga Dr. Z kuwa a gidansa, bai tashi daga bacci ba sai wurin ƙarfe 2 na dare. Da Salati ya farka ya kai dubansa ga side clock da ke gefen gadonsa, sai ya ga time. Rintsa idanunsa ya yi ya buɗe su.
Sai ya maido da kallonsa gare ta, ya ga baccin take yi still kuma tana jin daɗin baccin nata. Sai ya ɗaga kanta ya mayar saman fulo, ya janyo comforter ya lulluɓa mata jikinta da shi. Durƙusowa ya yi ya manna mata peck a goshinta, ya gyara mata suman kanta, sannan ya shiga toilet da nufin yin alwala. Sai dai yana fara alwalar ya tuno da abin da ya faru ɗazu. Don haka dole wankan janaba ya hau kansa. Fasa alwalar yayi, ya jingina da wall ɗin toilet ɗin yana barbaza suman kanshi. Cikin jin kunyar kansa yake wankan nan. Fitowa ya yi ɗaure da tawul a ƙugunsa, yana tafe yana tunanin shawarar da ya yanke wa kansa akan zaman su shi da Bilkisu. He thought of a fluent idea, at least ko babu komai they are bounded by marriage. Kuma aure ya wuce gaban wasa, as a husband he should be capable of handling his home. Yana tsaye hannunsa kan waist ɗinsa yana ƙare mata kallon ƙurilla, sai ya ɗan murmusa. Ko me ya saka shi murmushi shi ya sani. Takawa ya yi zuwa bakin gadon, ya duƙa ya kuma manna mata peck a goshinta, yana admire kyakkyawar fuskarta har cikin zuciyarsa yana yaba kyawunta da surarta. Buɗe closet ɗinsa ya yi, ya ɗauko boxers ya saka, ya ɗauko baƙar jallabiya ya saka, ya fito daga ɗakin, ya ja mata ƙofar ta waje, ya saka mata lock, sai ya sauko ya fito farfajiyar gidan inda mai gadin nan ya taso cikin ɓarin jiki yana tambayar sa ko lafiya ɗazu ya shigo hankali tashi. Ya ce, "Babu komai. Na gode da kulawarka gare ni and I'm sorry for reacting to you in that manner earlier." Da sauri mai gadin ya hauce mai, "No, no, please sir, na fahimta. Allah ya ba Hajiya lafiya." Sai ya amsa da amin, thanks. Daga haka ya ba shi oda akan ya kula masa da gidan har ya dawo daga masallaci, kar ya bar kowa ya shigo. Amsa mai yayi yana assuring nasa zai kular mai da gidan. Daga haka ya fita ya nufi masallaci don gabatar da sallar azahar. Bai dawo gidan ba sai bayan sallar la'asar. Yana shiga tana farkawa daga bacci. Ba ma farkawa ta yi ba, juyawa ta yi don ci gaba da baccin, sai dai tana juyawa ta ci karo da fuskarsa yana tsaye da murmushi yana kallonta. Rufe idanunta ta yi ta buɗe su, sai kuma ta sauke su tar bisa fuskarsa. Sai dai yana tsaye yana kallonta yana jiran ganin abin da za ta yi don ya san za ta yi reacting, but to his greatest surprise sai ya ga akasin hakan, don bayan ta kalle shi sai ta maido da dubanta ga kanta, ta ga abin da aka lulluɓe ta da shi, sai ta ɗaga comforter ɗin ta leƙa ciki. All what she sees shine naked body ɗinta ta lulluɓe cikin comforter, babu kaya daga bra sai pant. Cikin ruɗewa ta fiddo kanta ta kalle shi, sai ta ga babu alamun wasa ko tantama kenan da saninsa hakan ya faru. Tunani ta shiga yi, ta ya aka yi ta zo gidan nan, ya ma aka yi ta tsinci kanta almost naked? Did he molest her and take advantage of her? Saurin mai da dubanta ta yi ga jikinta, tana ɗago kanta sai ta gan shi zaune kan gadon yana yunƙurin jawo ta, sai ta ja da baya tana kallon sa don bata san abin da ya faru ba kuma tana buƙatar ƙarin bayani. Daɗa ƙanƙame comforter ɗin ta yi tana girgiza mai kai, sai ta yi wuf ta sauko daga kan gadon tana jan
Kwamfuta ɗin. Tashin da ta yi cikin ƙaraji ne ya haddasa mata wani mummunan ciwon kai. Ta ji kanta ya amsa, amma ƙarfin hali irin nata ya sa ta fara tattaro ƙarfinta, ta fara tambayarsa cikin yin ƙasa da murya don ba ta da wani isasshiyar lafiya, "Ina kayana yake?" Shiga juye-juye yayi yana duba kayan kafin ya dawo da fuskarsa gare ta, ya taɓe baki yana girgiza kai alamun bai gansu ba. Sai ta ci gaba da kallonsa dan kansa ya taso ya shiga nufota a hankali, bata dai motsa ba. Tana nan tsaye sai da ya zo har kusa da ita ta ji ƙamshinsa na shigarta, ta ɗago daradaran idanuwanta ta zuba cikin nasa, sai ya yi yunƙurin riƙo ta zuwa jikinsa yana tambayar ta, "Me za ki yi da kayan?" Murya can ƙasa kamar mai koyon magana, dan har rawa-rawa muryar ke yi yayin da yake mata tambayar, sai ta ji muryar ta shige ta har ta lumshe ido bata sani ba. Sai ƙara tightening jikinta cikin nasa yana son rungumo ta jikinsa gaba ɗaya, sai dai ta hana sa. Cikin saurin buɗe idanunta ta shiga ɗan ture shi tana faɗin, "I'm going home." Daɗa riƙo ta yayi yana janyo ta jikinsa da ɗan ƙarfi don tana son turje mai ne, shi kuma yayi alƙawarin holding her tight and he will never let go of her don baya so yayi ruining destiny ɗinsa for the second time again. Kasa hana shi ta yi, sai ta yi shiru tana jin abin da yake mata. Haɗa ƙirjinsa ya yi da nata ƙirjin, sai suka lumshe idanu tare haɗe da sauke ajiyar zuciya at the same time. She did not hug him back, amma shi kam ya rungume ta sosai, ya ɗau lokaci yana sauke ajiyar zuciya kafin daga bisani ya ce cikin sanyin murya na rashin son hayaniya, "Please don't go, just spend the night with me here in our home."
In our room, in our bed, our matrimonial bed, please, will you? Shiru ta mai tana sauraron sa, bata dai ce da shi ƙala ba, amma kan muryarsa ya yi tasiri cikin zuciyarta. Please don't say no. Bata ce komai ba sai ya ɗago da ita ya shiga gyara mata sumar gefen fuskarta yana jiran jin amsarta, sai ta ƙure shi da idanu har dai kallonsa ya haifar mata da wani kasala mai tsanani haɗe da gajiya da ya dirar mata from nowhere. Juya mai baya ta yi tana jin gabanta na faɗuwa, sai dai bata bari fargabarta ya fito sarari ba. Ta bayan ya rungumo ta ya sauke haɓarsa a gefen wuyanta yana sauke mata numfashinsa, sai ta lumshe idanunta tana sama da ƙasa da idanunta. Please, I'm lonely. Tausayinsa ne ya taso mata, sai kawai ta ɗan tura masa baya kaɗan ta shige toilet ɗin ɗakin. Tana shiga ta saka lock ta ɗan zauna tana tunanin Allah ya sa ba wani kuskuren za ta kuma yi ba. Kasa yin wankan ta yi, sai ta yi alwala kawai ta fito da kwamfuta ɗin a jikinta. Dama tun da ta shiga ya ɗauka tafiya za ta yi in ta fito, sai ya ji tana tambayarsa ina kayan sallah. Jiki na ɓari ya buɗe closet ɗinsa, sai dai bai ga komai ba. Don haka ya rufe yana mai ce da ita, "Just give me some second. I'm coming, please." Bata amsa mai ba sai yayi saurin fita ya shiga ɗakin da ke kusa da nasa ɗakin, alamar ɗakin mallakinta ne. Dubo mata long gown yayi ya haɗo da hijabi ya fito ya dawo ɗakin ya miƙa mata, sai ya fita don ya bata space ɗin shiryawa da kyau. Sallar azahar da al'asar ta yi sai ta ɗan jingina tana karanta azkar, daga hakan ne kuma bacci ya kuma yin gaba da ita saman sallayar. Da ya shigo sai ya ga har ta yi bacci, sai ya girgiza kai yana mamakin irin wannan bacci da bata gajiya da yinsa. Fita ya yi ya ja mata ƙofar, shi kuma ya shiga kicin don yana son yi ma baby doctor girki da kansa. Bayan ya idar da sallah har ya dawo gida ya yi setting abinci cikin tray ya kawo har ɗakin ya ajiye komai, sannan ya zauna zaman jiranta ta idar da nata sallar. Kamar jira yake tana idarwa ya shiga zuzzuba mata abincin, ita dai binsa kawai take da kallo kamar stranger don sai acting gently yake mata. Abincin ya mata daɗi don akwai ɗan yaji-yaji wanda ya taimaka ya bata appetite har ta ɗan ci abincin da yawa. Shi kuma sai murna yake yi bata yi wani abun da ya ɗaga mai hankali ba. Har suka kammala ya ɗauko mata nightwear ɗinta ya bata. Karɓa ta yi ta shiga toilet ta canja rigar, doguwa ce cotton baby pink don dogo ne har ƙasa. Fitowa ta yi sai ta gan shi kwance da pyjamas ɗinsa kalar nata kayan baccin. Already ya kashe light ɗin ɗakin, ba wani haske sosai, don haka gadon ita ma ta je ta kwanta. A hankali ta juya mai baya sai da ya bari ta gama gyara kwanciyarta har da jan blanket ta rufe jikinta, sai ya saka hannunsa ya juyo da ita. Bata mai gardama ba bare hayaniya, shi kuma rashin hayaniyar da bata mai ba ne ya bashi ƙwarin gwiwar ganin zai gyara kuskurensa. Kanta ya kwantar sama ƙirjinsa ya warware mata sumarta da ta tufke ya baza mata su ta baya, duk tana jinsa bata dai ce komai ba. Hannayensa biyu ya sa ya rungumo ta jikinsa ya riƙe ta gam, addu'ar bacci ya musu sannan ya ce da ita, "Good night, baby." Bata bashi amsa ba amma ta ɗan juya kanta saman ƙirjinsa alamar ta ji ta kuma amsa. Ba jimawa bacci ya ɗauke su gaba ɗayansu. Buɗe idanunsa ya yi a hankali yana fatan ganinta tare da shi. A hankali ya maido da kansa ƙasa ya juyo zuwa right side ɗinsa, sai ya ganta kwance duk ta kalailaye ta riƙe gam kamar rayuwarta maƙale da rigar yake. Kawo hannunsa ya yi ya ɗora bisa nata hannun da ta riƙo mai rigarsa. Ya shiga shafawa a hankali yana jin farin ciki da annashuwa na shigarsa don bai san yadda zai yi ba. Da ya farka a asbahin ya ga duk abin da ya faru a jiya was all nightmare and not reality. Godiya ya yi wa Allah da ya sa ya yi witnessing wannan safiya mai albarka. He can't believe that after the minute of his first night bai kuma kwanciya tare da matarsa ba sai yau. Abin ya zame mai kamar abin farin ciki da nishaɗi. Kin yi shiru, ba za ki yafe min ba ne har yanzu? Jin wani iri ta yi sai kawai ya ji ta kuma rungume shi sosai sakamakon da da shi kaɗai yake rungume ta sosai. Ta yi hugging nasa tight tana jin hawaye na son zubo mata don ba ƙaramin dauriya ta yi ba na rufe idanunta ta doɗe kunnuwanta don ta ga zancen Asma'u bai taso mata ba. Raɗaɗi da zafin kishinsa ne ya taso mata sai ta shiga dukansa a ƙirjinsa tana faɗin, "Ka azabtar da ni, na yarda da kai, na baka so da ƙauna, na baka kaina." Nan dai tana ta surutunta da kuka maganar tata ta ƙara shi. Sai yi take yi kamar me and he allowed her because iya hanyar da za ta iya pouring out nauyin da ke zuciyarta kenan. Rungume ta yi sosai yana shafa ta, bai ce komai ba.
Ita kuma kamar a lokacin kuka ya ƙwace mata, sai yi take yi iya gaskiyarta. Sama da mintuna tana kuka har sai da nauyin da ke zuciyarta ta ji ya ragu, sai ta rage yawan kukan ta tashi. Sai ya riga ta maganar, muryarsa na karyewa yana shaƙewa don haɗo kalmomin ma yayi. "Na sani, na san ni na saka ki jin kin tsane ni. Ni na saka ki jin kin yi babbar kuskure a rayuwarki by giving me something very precious to you. But please, I want you to give me another chance. Just give me this one more chance. I promise to show you something incredible. I promise to take you where you have never been." Kamar dai a mafarki haka ta rinƙa jin kalaman nasa kamar almara, da gaske yake yi ko dai yi yake yi don ya faranta mata rai, ba wai don ya yi niyya ba. Kallonsa ta yi tana son tantance gaskiyarsa a cikin kalamansa, sai ta ga pure sincerity a tattare da shi. Ta rasa wani shawarar za ta bi don shawarwarin zuciyarta ke bata daga ɓangare daban-daban, ta rasa wadda za ta ɗauka. Leƙo fuskarta ta yi yana jira jin amsar ta. Addu'arsa shine Allah ya sa ta yarda ta amince da shi ya shigo rayuwarta for the second time. Matuƙar ta bashi wannan damar, zai gyara laifukansa na baya. Wasa da hannunsa yake yi saman sumarta ta yadda za ta samu sukuni cikin zuciyarta don ta yi hukuncin da ya kamata. Tana jinsa yana kai kawo da hannunsa a jikinta, amma ta kasa ce mai komai. Haka ta kasa hana shi, sai ma daɗa yin lamo da ta yi a jikinsa, shi kuma ya ƙara yi mata mazauni a jikinsa. Jim kaɗan ba jimawa ya ji numfashinta ya canja, haka kuma nauyinta ya fi na ɗazu. Hakan alama ce ta bacci ne ya kuma ɗauke ta. Duniyar tunani ya faɗa. Tun jiya sai bacci bacci take yi ba gaira ba dalili, da ta zauna sai bacci. Tun jiyan yake observing ɗinta, da ta farfaɗo daga suman da ta yi ta koma bacci ba tare da ta sani ba. Bayan ta idar da sallolin jiya ta kwanta bacci, bata tashi ba sai gab da magariba. Bayan ta idar da sallah ta ci abinci ta yi saurin yin bacci, bata farka ba sai ɗazu. And now he is sleeping already, what could that be? Bai san amsar ba, don haka sai ya ja jikinsa ya kwantar mata da kai bisa filo, ya daɗa gyara mata abin rufe jiki. Shi kuma ya yi toilet, alwala ya yi, ya zo ya canja kayansa, ya saka jallabiya da wani hular sanyi da yake yanayi ne na winter. Masallacin nan kusa da su ya tafi, don a lokacin 5 ya gota har da mintuna 20. Don sun ɗau lokaci suna magana shi da Bilkisu, har time ya wuce bai yi la'akari ba. Kasancewar ya san ita kaɗai ya bari a gidan, ba wani wanda zai kular mai da ita, shi yasa yana idar da sallar ya nufo gida. Lokacin har gari ya fara wayewa. Haske ya fara bayyana, sai ya ɗan ƙara saurinsa ya iso gida. Gaisuwarsu da mai gadin sama-sama ne, burinsa ya isa ciki ya tayar da ita don lokacin sallah na tafiya. Kuma ya san har in bai tayar da ita aka yi ba, ba tashin za ta yi ba don baccin mai nauyi ne ke ɗaukarta. Kamar ya sani, yana shiga ɗakin tana gyara kwanciyarta don ci gaba da baccin, sai da ya barta ta sami mintuna 2 a haka sannan ya zo har saman gadon, ƙafarsa ɗaya dogare da gadon ta ƙasa, ɗaya kuma ya ɗora bisa kan gadon, ya dukar da kansa ƙasa kaɗan, ya yaye blanket ɗin, ya kai lips ɗinsa ya manna mata kiss a wuyanta. Amma ya ɗau lokaci tun tana share abin har ta ji ba ta iyawa, don dole ta buɗe idanunta ta juya zuwa direction ɗinsa. Cikin kula ya kalle ta ya ce, "Lokacin sallah ya yi baby, tashi ki yi." Shiru ta yi na wasu seconds kafin ta fara yunƙurin tashi, jikinta duk ciwo yake mata don baccin da take yi ba na daɗi ba ne, kawai dai ba yadda za ta yi don duk lokacin da ta kwanta baccin a takure take yin sa, sai ta tashi duk jikinta ya rinƙa mata ciwo tana jin zafi. But tana da niyyar zuwa asibiti a duba ta don ita ta kasa yi wa kanta diagnosis mai ma'ana. Ta yi tsammanin tunanin Z ne da ta saka wa kanta, sai ta rage tunanin, amma still babu wani canji, sai ta canja diagnosis ta ce maybe zaman wuri ɗaya ne, don in ba wani aiki ne ya taso da za a kira ta ta yi ba, shi ma da ta kammala take komawa gida ba ta yin komai ba. Still abin sai ya girme mata fiye da tunaninta, don haka ta yanke shawarar zuwa ganin wani likita, maybe za ta samu lafiya. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta